To jama'a masu kallon mu a daidai lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau, shirin da ke bawa 'yan siyasa dama su sayi lokaci su bayyana tsare-tsarensu da kuma manufofinsu game da ma'aikatu. Hakanan kuma shirin yakan gayyato muku masana daban-daban waɗanda suke da ƙwarewa da kuma gogewa a fuskan tattalin arziki, tsaro, kasuwanci da dai sauransu, inda mukan zakulo wasu muhimman batutuwa da suke faruwa a nan gida Najeriya, wanda kuma muke tattaunawa tare da su a cikin shirin, a cikin wannan ɗakin namu na shirye-shirye, a cikin shirin namu na Siyasar Mu a Yau. Yau ma kamar kullum, suna na Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda a yau shirin ya yi babban samu. Amma da farko muna ɗaukan wannan dama muna ba masu kallon mu haƙuri na rashin farawa a kan lokaci. Wannan kuma ya biyo bayan tangarɗan na'urori da aka samu, babu laifin mu, tare fatan za a gafarce mu. Inda yau shirin ya samo Dr. Bature Abdulaziz, shahararren ɗan kasuwa ne kuma masani akan tattalin arziki, mai sharhi da fashin baki akan al'amuran yau da kullum, wato inda za mu tattauna da shi ta manhajan Skype, wato daga nesa, inda Dr. Bature a halin yanzu da muke ciki gaya muku yanzu yana zaune a gidansa da ke jihar Kano. Za mu tattauna tare da shi, ni kuma daga nan studio mu da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Tare da fatan za ku kasance da akwatunan talabijin ɗinku domin ganin yadda tattaunawa za ta kasance. Kada ku kauce akan akwatunan talabijin ɗinku, nan ba da jima ba za mu dawo, a dakace. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda na shaida muku, muna tare da shahararren ɗan kasuwa kuma masani akan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amuran yau da kullum, wanda suka ga jiya suka ga yau a Najeriya, kana kuma suke ba da gudumawa, kuma shugaban wanda ya taɓa riƙe shugabancin shahararriyar kasuwar nan ta Kantin Kwari da ke jihar Kano, wato Dr. Bature Abdulaziz. A yanzu haka muna tare da shi. Dakta, barka da wannan lokaci.
Na'am.
Dakta, barka da shigowa daidai wannan lokaci.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Abun magana yana dan abu ko yana ko kuna ji nan garau?
Na, muna tare da kai a daidai wannan lokaci.
Yawa.
Za mu tattauna ne. Na'am.
Bature Abdulaziz MON. Ni a mutumin Kano ne. Ba zan tafi dogon tarihin kaina ba dan ba mu da lokaci, mun cinye lokacin namu.
Kwarai da gaske.
Amma kai tsaye bari mu kasuwanci.
Na'am.
Na zama ni ne shugaban kasuwar Sabon Gari wacce take a Bakari a da, amma ɓangaren irin cinikin da muke na gwanjo. Na zo kuma na zama shugaban kasuwar Ƙofar Wambai bayan an tashi an ce za a Abubakar Rimi Market, na ma ɓangaren abin da ya shafi kasuwar mu yan gwanjo. Sa'an nan kuma na dawo Kantin Kwari ga baki ɗaya, a nan Kantin Kwarin ga baki ɗaya na zama shugabanta shekara 4. Daga nan ina cikin wannan shekaru sai aka ce ya kamata a zo a yi zaɓe na Kano State. Aka zo aka yi zaɓe na Kano State, shi ma nan na ci zaɓen na Kano State, muka ƙungiya Kano State Traders Union, KASTU. A daga nan kuma sai muka fantsama jihohin Arewa kaf guda 19 nan, ba wanda ba mu taka mun ja su akan a zo a sha'anin ƙungiya ba. A taƙaice muka yi ƙungiya Arewa. Daga ƙungiya ta Arewa kuma sai muka zo muka yi ƙungiya ta ƙasa baki ɗaya, ta zama ta ƙasa. Wato ma'ana mutanen kudu suka zo suna son su nuna wa headquarter kwastam cewa 'yan kasuwar Najeriya sun zo. Kwastam nan suka ce, a to kuma ya duk muka gan ku ko guda ɗaya babu na Arewa ko ku ce na Najeriya? Suka ce to ban san yadda za su haɗu na Arewan ba. A taƙaice dai su kwastam, hukumar kwastam na wannan lokacin su suka haɗa mu, IG na wannan lokacin ko kuma DIG na wannan lokacin su suka haɗa mu da su, suka kira mu. Wanda kuma kika kira mu nan, akwai shugaban wata ƙungiya ta fito da kaya wacce ake kira na GAP, a wacce ake kira na GAP yanzu, Su biyu ne, akwai Ankara, akwai Nagaf. To shugaban Nagaf ɗin nan shine shugaban jam'iyyar ANPP ɗin nan da ake ta rigima kai. To su suka ya kirawo ni na Kano, mun samu labarin ai ƙungiyar ku ta yi ƙarfi a arewa, ya za mu haɗu mu fidda Najeriya ɗaya? Na ce abu ne mai sauƙi. Muka yi mitin sau biyu, sau uku Abuja, aka fidda ranar zaɓe. To sai aka ce kowace jiha ta zo da mutum biyu. To sai Allah ta ikonsa, mu ma arewa jiha 19 ce, kaga dai kowanne zai da guda biyu, kaga kafin a je ko ina na wannan dalili sai sa na zama shugaban 'yan kasuwa na ƙasa. To ni shugaban 'yan kasuwa ne na ƙasa, kuma chairman patrol na Kwari, chairman patrol na Kano, chairman patrol na Abuja ga baki ɗaya, na arewa ga baki ɗaya yanzu haka zancen da ake yi, kuma shugaba na ƙasa baki ɗaya. Duk da lokacin zaɓe sai ta biyu na yi na ƙare, amma ba an sake wani sabon zaɓe ba. Tun da ba su sake sabon zaɓe ba, to ni kuma ba da zarci nake nufi ba, amma dai da ba su ji daɗi ba, ai da tsige ni ma za su ce. Amma yanzu wannan hira da zamu yi, wani gefen zamu yi.
Na'am, to na'am dakta, bayan wannan ɗaukar lokaci da ka gabatar da kanka, na san masu kallo sun wato fahimci waye ne dakta da kuma wato harkokin dakta. Dakta, za mu duba ɓangaren abin shafi tsadar rayuwa, wanda a yanzu haka wato wasu jihohi a nan gida Najeriya sun ma fara gudanar da zanga-zanga na tsadar rayuwa da ake ciki. Wannan tsadar rayuwa kuma ya samo ne tun lokacin da shi shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi karin kumallo da cire tallafin man fetur a ranar 29 ga watan Mayu, a lokacin da yake karɓar rantsuwar kama aiki a matsayinsa na sabon shugaban kasa, da kuma irin cire-ciren tallafi da aka yi bayan cire tallafin man fetur, ga tallafin wutar lantarki, ga wasu ababe da suka dawo cece kuce. Sannan kuma idan ka kalli bayan zanga-zangan da aka fara wanda aka yi na 'yan gurasa a jihar Kano, sannan kuma aka samu zanga-zanga na tsadar rayuwa a jihar Niger, hakanan kuma an samu a jihar Sokoto, sannan kuma an samu wasu wato wasu jihohi a kudancin ƙasar nan su ma sun yi gudanar da makamancin wannan zanga-zanga akan tsadar rayuwa. Wanda aka yi dai na baya bayan nan shine wanda aka yi ranar Litinin a jihar wato Oyo, babban birnin jihar ta Ibadan, wanda suka wannan tsadar rayuwa. Dakta, menene za ka yi mana fashin baki akan wannan tsadar rayuwa?
Gashi ka yi bayani mai yawa.
Na'am.
Layin ka yana a riƙewa, ba duka nake jin bayanan da kake yi ba. Ban san wani gyara wa layin ka na waya ba.
Na'am.
Layin ka yana season, yana riƙewa, ba duka nake jin bayanin da kake ba.
Na'am, to muna maganan cewar za mu tattauna ne akan matsalar tsadar rayuwa. Tare da dakta yana tare da mu.
Ba ma jin ka sosai.
Na'am. Dakta, muna maganan za mu yi magana ne akan tsadar rayuwa. Tare da fatan dakta yana tare da mu. To, ina ganin ha yanzu dai. Maganar da muke ta yi, za mu tattauna ne akan tsadar rayuwa. To bari mu dan je hutun takaitaccen lokaci, alabashi idan muka dawo shirin sai da muka sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkan mu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, mun karɓi bakoncin Dr. Bature Abdulaziz, shahararren dan kasuwa wanda yake shugabancin ƙungiyoyin 'yan kasuwa daban-daban, kana kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amuran yau da kullum. Dakta, barka da wannan lokaci.
Ba na ji yanzu ma fa, sai bakinka ne kawai ke motsi.
Na baka ji na yanzu haka?
Eh, yau wato yanzu na ji motsi. Me kake cewa?
Yawwa, abinda nake cewa, ba ga ɗaukar lokaci da muka yi na gabatar da dakta da kuma a daidai wannan lokaci, maudu'in da muke za mu tattauna shine za mu tattauna ne akan maganar tsadar rayuwa.
Wanda a yanzu haka Najeriya ta tsinci kanta hauhawan farashin kayayyakin masarufi da dai makamantansu, da kuma wato matsalar nan ta dalar Amurka, wanda a yanzu haka nan birnin tarayya Abuja dalar Amurka daidai guda take da naira wato ta kai 1,900. Dakta, bari mu kalli tsadar rayuwa wanda al'umma a yanzu sun fara fito na fito da wannan matsala, inda suka fara gudanar da zanga-zanga. Bayan zanga-zangan da aka yi a jihar Kano ta 'yan gurasa, an samu zanga-zanga na tsadar rayuwa a jihar Niger, an yi a jihar Sokoto, an yi a kudancin Najeriya. Ko da ranar Litinin nan ma an gudanar da wannan makamancin zanga-zanga na tsadar rayuwa na hauhawan farashin kayayyaki a jihar Oyo, babban birnin wato a jihar ta Ibadan. Dakta, menene za ka yi mana fashin baki akan wannan matsalar tsadar rayuwa da ake ciki a halin yanzu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Babu shakka mun haɗa cikin tsadar rayuwa. Tsadar rayuwa wanda yake ba wani wanda ya taɓa ganin irin wannan tsadar rayuwa. Kuma yadda sha'ani suka taɓarɓare a halin yanzu, duk mutumin da ya ce ya san yadda zai iya fitar da wannan taɓarɓarewa, wato sai dai ya faɗi abin da zai iya faɗa, amma bai san mafita ba, kawai mafita tana wurin Allah. Saboda me? Abin ya wuce duk hankalin mutum, kuma ya wuce tunanin mutum, ya wuce sanin mutum. Domin yadda abin yake, kaga yadda abu kullum yake tashi, kullum yake tashi, kullum yake tashi. To ni a gani na wata jarrabawa ce daga Ubangiji wacce Allah yake jarraba 'yan siyasar Najeriya, shugabannin Najeriya, 'yan kasuwar da ma 'yan Najeriya ga baki ɗaya. Domin halin da aka shiga hali ne wanda yake inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba don komai ba, ta ko ina al'amura sun yamutse, ta ko ina sun hargitse. Saboda Najeriya ƙasa ce babbar ƙasa, ƙasa ce mai mutum sama da miliyan 200 da wani abu. Don haka idan sitiyari ya kubce maka wajen tuƙa ta, wato dawo da ita kan hanya fa sai inna lillahi.
Na'am.
Kasuwa kana ganin kamar yanzu mu tun da nake shekara yau a cikin harkar kasuwa, ina tawa ta kaina yau shekara 52. In kuma ta hadda shekara 54.
Masha Allah.
Amma ba mu taɓa ganin wani abu da za a zo a yi magana akan kasuwa ban ba da amsarsa ba sai wannan karo. Wannan karo abubuwa sun rikice, sun taɓarɓare, amma dalilin taɓarɓare wannan tasu, watakila shugaban ƙasa ya yi da kyakkyawan niyya, ya zai yi ya gyara tattalin arzikin Najeriya, ya zai yi ya gyara a farfaɗowar Najeriya da take ƙasa. To wani lokacin kamar kokawa ce ko kamar ball ce, in kana zaune kana kallo, kai sai ka ga da ya yi kaza da ya ci. In ka shigo ko kai aka baka ka shigo,
Akwai na baya gwanin kokuwa.
Sai ka rasa ba yadda za ka yi ka buga bal ɗin ko kokawa ce wanda kake ganin bai iya ba zai ɗauke ka ya zama da kai ya wurga.
Na'am.
In kana ganin kana daga gefe za ka iya wani abu, in ka shigo kawai sai dai ka nemi kamawar Ubangiji. To yanzu shi wannan da zama sitiyari yake hannunsa, saboda Allah mutum ne mai tunani mai kyau, mai ƙoƙari mai kyau, a kuma ke mai kyakkyawan niyyar, kyakkyawan manufa. To amma fa gaskiya sitiyari ya kuɓuce masa. Mu da muke cikin motarsa, me ya kamata mu me ya kamata mu yi?
Sai mu fara tsalle muna fita.
Inna lillahi. Kuma idan ba dan ba mu da lokaci ba, Allah ya riga ya faɗa dama. Wala nabluwannakum bi shay'in
min al-khawfi wal ju'i wa naqsi min amwali wal anfusi was samarati wa bashir sabirin.
Inna idza asabatkum masibatun
qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma ulaika humul muhtadun.
Na'am.
Wato ce za mu jarraba ku dama yunwa, tsoro da rashin abinci da mace-mace da ainihin karyewar jari, duk wa'annan abin da aka lissafo guda shida. Da an ana karanta wannan waje sai ka rasa ya za a yi wannan abin tsoron me kuma ai ba wani abin tsoro.
Kwarai da gaske.
Ai ba wani. To duk abin nan guda huɗu shida da Allah ya lissafa za a jarraba ku da shi, ga shi muna cikin sa. Amma Allah sai idan masifa irin wannan ta safi, babu abin da za ku ce Sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Duk wanda suka faɗi haka, suka zauna akan haka, suka yarda akan haka, Allah ya ce wa'annan su ne shiryayyu a cikin mutane. Kuma jarrabawa ce Allah ya yi, kuma dama ita akwai masifa, akwai kaddara ta Allah da takan zo mai kyau da mara kyau. To yanzu muna cikin mara kyau, amma ana son kowane musulmi ya da kaddara a ainihin Allah take a mai kyau ko mara kyau, kai musulmi ci da ka karɓe ta.
mai kyau ko mara kyau.
Amma yanzu Allah muna cikin mara kyan, Allah ka fito da mu. Saboda haka kasuwanci ya rikice. Kai da kake masanin kasuwanci, kai da kanka za ka tura a siyo ma kaya yau. In aka siyo kayan yau, in ka ce a je a siyo ma shi da yamma, sai a ce ya ƙara kaza. In ka ce a je a in ka kwana 3 ka siyo ba, sai ka ji kuɗin sa ya kusa ninkawa. Kaga wannan komai sanin ka da kasuwa an wuce sanin ka. In canji ne ɓangaren tafi dala, a canjin nan sai yau ka ji ana canji a 1,400, kuma goben ka je sai ka ji an ce 1,500. Ka gani ɓangaren canji ne, duk wani abin da za ka yi tunani akan canji, canjin ya wuce tunanin mutum. A irin wannan abu kasuwanci ya sama ya ƙasa, dala ce sama ce ƙasa, to shine lokacin da ɗan kasuwa suke baƙar asara, muguwar asara. A taƙaice dai ka bayyana na jirgin sama ne ya kubcewa mai direbansa, mu dai mu taya shi da addu'a ya za a yi ya shawo kan wannan abu. Najeriya ta mu ci. Najeriya ta mu ci. Dan bala'i ya tashi a Najeriya, to ba mutum ɗaya abin yake shafa ba, baki ɗayan Najeriya, mace da namiji. Saboda haka namu addu'a da kuma kyakkyawan hali da kuma gaya wa shugabanni gaskiya.
Na'am, Dakta, akwai abin da ake ganin cewar wani abun kamar daga wajen 'yan kasuwa ne, domin kuwa ana ganin cewar har ma wasu gwamnatoci, ko a jihar ka ta Kano mun ga yadda shi shugaban karɓan korafe-korafe na jihar Kano, Barista Muhuyi Magaji, wato an je ana buɗe wasu sto-sto, ana ganin cewar an jibge kayan abinci, wanda shi ma gwamnan jihar Neja har ya ɗauki matakin cewar babu wanda zai zo ya fitar masa da abincinsa, abincinsa yana nan a cikin wannan jiha. Me za ka iya faɗa dangane da waɗannan zarge-zarge da ake wa 'yan kasuwa?
Wato, ka san kamar da na gaya ma, ka fara magana da ko na ji, amma ka ɗan yi nisa sai ka dinga yin ta gajeriya, dan kai nisa sai kuma layi ya dinga bana ji, amma na ji wannan.
Na'am.
Ba shakka ɓangaren mu 'yan kasuwa ma mun ba da babbar gudunmuwa. Amma kafin ka faɗi mu 'yan kasuwa, ba za ka faɗi ɗauke tallafin mai da aka yi ba, ba za ka faɗi daga Central Bank dala da ta tashi daga 400 ta koma 800 ba. Kafin mu je nan, bari mu komo wajen 'yan kasuwar.
Na'am.
Dama yanda sha'anin yake, kamar yadda ka sani ne, kamar yadda kuma kowa ya sani ne. Mutane ba su taru sun zama ɗaya ba. Za ka ga mutane komai yana tafiya daidai gwargwadon iko, amma za ka ga mutane kashi 5 cikin 100 ko kashi 10 cikin 100 an samu mugwaye a cikinsu, masu mummunan hali, masu mummunan tunani. To wannan ɗan fasantin da yake cikin mutane da ake ce wake ɗaya ne yake ɓata gari, to wake ɗaya ne yake ɓata gari. In dai tsada ne ka siya, ka siya a kasuwa, da in canji ne, laifin ba gun ɗan canjin yake ba. In kasuwa ce yau ka je ka tarar an ɗora wani abu, laifin ba na wanda ya ɗora ba ne. In ɗan canji ne, ribar ₦100 ce 200. In ɗan kasuwa ne, ga abin da zai ƙara 500, ɗari. To wa'anda miyagun, wa'anda suke miyagun, wa'anda suke siyan kaya don irin wannan ranar in ta zo, mutum yana da jarin miliyan 100, ina son kafin guguwa ta wuce jarin ya kai miliyan 500 ko 1000 a ƙanƙanin lokaci. Wa'anda suke ci da gumin waɗansu, wa'anda suke shan jinin waɗansu, waɗanda suke ba masu kishin ƙasa ba, ko ba masu kishin 'yan ƙasa ba, ba su da wani gudunmawar da za su bayar don gina ƙasa, ko ba su da wata gudunmawar da za su bayar don kwantar da hankalin 'yan ƙasa, wa'annan su ne mugaye. Saboda haka ko irin wayannan ba yadda za mu yi da su, sai dai kullum muna musu kira, muna gaya musu gaskiya kan cewa a duk wanda ya takurawa bayan bawan Allah, to shi ma fa da sannu takurawa nan sai ta koma kansa, kuma takurawar mai bala'in tsanani. To babban abin bakin ciki, ku da kuke ba kai 10% ba, 5%, kun kuma takurawa na mutane 95%, wato kashi 95 cikin 100, saboda buƙatar, saboda abin da kuke tunanin za ku samu. Saboda haka wayannan miyagun 'yan kasuwa akwai su, Akwai su miyagun 'yan kasuwa su ma a ɓangaren canji, amma ko ɓangaren canji ba su, amma wallahi 95% da 'yan kasuwa da 'yan canji, 95% daidai suke. Amma irin wayannan miyagun masu sayan abu su damfare, to wannan su ne. Kuma sun damfare, ba tunanin su taimaki jama'a ba, tunanin su taimaki ƙasa ba. Kaga in kamar masu tunanin ƙasa ne da 'yan ƙasa, da abin ya yi wuya a daidai yanzu, sai su ce to shikenan, mu a da mun sai buhun abu 30,000 30,000, tun da an shigo bala'i ya yi bala'i, da mun nufin mu ɗora 50,000 50,000, amma mun haka mun takura mutane, a ba mu ribar 5,000 5,000, a ba mu ribar 10,000 10,000. Amma sai ka ga mutum ya 30,000 kuma yana sai da shi 90,000, ko ga ya zai sai da shi 100,000 ma. Wannan bala'i ne. Wannan ya kamata muna kira ga gwamnati, gwamnatin Najeriya, wannan abin da aka shiga, idan ba a yi maganinsa ba, a gaba ma za a iya shiga irinsa. Saboda haka tilas gwamnati ta kira mutane ƙwararru, masana, yadda za a dinga control ɗin abin. Kuma su shugabannin da suke kuskure, duk wanda suka sa ya jagorancin abu, ba sa bincikarsa, ba sa sanin me yake ciki. Ya kamata a ce gwamnati suna yin waɗansu mutane supervising, su dinga supervising ɗin dukkan abin da yake faruwa a Najeriya. Kuma wannan irin kwamitoci, task force, ya kamata a ce report ɗinsu gaba ɗaya ma ofishin shugaban ƙasa yake zuwa gaba ɗaya, me yake faruwa, me yake faruwa, me yake faruwa. Irin wannan rashin binciken, kafin ma duk a zo wannan tsohon gwamnan banki na ƙasa shi ƙara kawo wannan abu. Ina nuna wa shugabansa so yake gyara Najeriya, so yake taimaki Najeriya. Ƙarya ne, ba haka ba ne. License, wajen license 5,000 aka soke na canji, waɗanda yake a da kowace a duk sati ana bidding sau biyu, da zai zama na cewar aka bidding haka za ka ji dala a kasuwa ta ƙara ₦2, ta ƙara ₦3. Haka ya zo ta ana yi wajen license 5,000 gaba ɗaya yana shigowa, sai ya ce ya soke, shi ya san yadda zai tsara tattalin arziki ya tafi daidai. To tun da aka soke wannan, dala ta daina zuwa direct ma wajen masu kamfaninnika, ta daina zuwa direct wajen masu canji, sai zama wannan rashin zuwan dala direct wajen su, shikenan sai zama ya tara wa su miyagu miyagu a gindinsa, abokan harkarsa, abokan tafiyarsa, ya zama ya tara su. Sai ya zama dalas da Central Bank za ta ba da dala 100, amma ka zo kasuwa sai ka same ta 700. Shi kuma dan canji abin da ya kara 200 ko 300. To wannan abin da yake jawo shugabanni zagi da bakin jini, yake durƙusar da ƙasarmu. Suwaye a tsakanin 400 nan ta koma 700, ta koma 750, abin 400 ya koma 750, kaga cin hanci da rashawa, ko a'a ba cin hanci da rashawa za ta ko riba za mu kira, ba sani da za a kira, ko kuma durƙusar da tattalin arzikin ƙasa. Abin da ya fito daga bankin Najeriya ka saye shi a 400, kai kuma ka sayar 750, kaga kuɗin da ya fita za a mai da shi banki 400 yadda gwamnati ta ba da da 20, yadda gwamnati ta ba da farashi. To wannan kuɗi kuma da ya zama 350, kusan kuɗin da Central Bank duk ya zama ribar wa'ansu mutane da suke tsakanin 'yan kasuwa, tsakanin masana'antu, su kawai suke watanda a tsakaninsu. Kuma mutanen nan, kuskure na gwamnatoci, shugabannin ƙasa, ana kuka ana ihu, ba sa bincika kukan me ake ne, ihun me ake. Da an yi kukan an yi sai shugaba ya kusa ji, da sun je sun zauna da shi da daddare sun ma ƙarya, shikenan sai zauna kan wannan ƙaryar, su kuma su ci gaba da tatsar mutane. An wayi gari dala 420 an zo ana sai da ita 800. Kaga kenan aka sai da ita 800, kaga 400 bai za a ba bankin Najeriya. Shi shugaban kasa ya ce a sai da ita 400, to shi kenan za a ba bankin Najeriya 400. 400 nan so biliyoyi, kuma 400 nan so biliyoyi, haka za su ci riba su su kaɗai. Saboda haka da kasuwanci da masana'antu da ainihin canji, komai ya rushe, ya cakuɗe, ya rikice. Kuma in ba Allah ba, ba mai warware wannan abu. Kullum kuma bashi ake karbowa, yana nuna in aka karbo bashin nan zai iya warware komai. Shi ko dama so yake kuɗi ne ya kasa.
Na muna tare da kai, dakta, daidai wannan lokaci.
To wannan haka yake, masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja, inda muke tare da Dr. Bature Abdulaziz, masani akan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Kun dai ji yadda tattauna namu ke kasancewa tare da shi, kuma an dan samu tangarɗin na'ura. Dakta, daidai wannan lokaci kana tare da mu? To har yanzu dai kaman akwai tangarɗar na'ura daga ɓangaren shi dakta ɗin, amma daidai har zuwa yanzu wannan lokaci muna nan muna ci gaba da sauraron shigowarsa. Da zaran ya shigo, dakta zai ci gaba inda yake mana fashin baki akan abin shafi wato a tsadar rayuwa da ake ciki da kuma hauhawan farashin kayayyaki da kuma ita wannan dalar Amurka da take da kamar wani iska, yanzu za a ce yana nan, yanzu kuma za a ce baya nan. Ko menene matsalan, ina ne ta samo da taimakamantansu? Kun dai ji dakta ya fara mana tsokaci dangane da yadda abin ya faru da kuma inda matsalan take. To kuma dai menene, Najeriya ƙasar mu ce kuma tana buƙatan wato a hannun kowa da kowa, kowa ya kawo nashi gudumawar wajen yin gyara. Amma fa ɗaiɗaikun mutane, wasu tsirararru ne kawai suka jefa mu cikin wannan matsala da muke ciki, wanda kuma ba wai kawai 'yan kasuwa da ake zargi ba, akwai wasu ma'aikatan gwamnati. Wannan cin hanci da rashawa ɗin nan, ina jin dakta kamar yana layi yanzu. Assalamu alaikum. To ha yanzu dai, na'am dakta, barka da dawowa. Na'am.
To saboda haka wayannan abebai suka ci kurkuɗe, suka dabaibaye. Yanzu shugaba na da ya sauka, kuma wannan ya riga tarka tifka tifka tarka tarka. Shi kuma wannan da ya zo sabo, ina ganin abu ne a wajensa mai sauƙi ya warware abin, kuma sai ƙara ƙasa yake kullum, sai ƙara ƙasa yake kullum. Saboda haka a nan babu abin da za mu yi sai dai mu ci gaba da addu'a. Duk kuma abin da muka san ba daidai muke yi ba, ina cutar da ƙasa, ina cutar da 'yan ƙasa. Kana ji na?
Na'am, muna tare da kai, dakta.
Duk abin da na san ina yi ko ka san kana yi mai cutar da ƙasa, mai cutar da 'yan ƙasa, mai jan tattalin arzikin ƙasar mu baya, mai kawo hargitsi da yamutsi, a ta jita-jita, a ta miyagun maganganu, kullum ba za ka ji magana alheri ba a wajen ɗan Najeriya, ba kishin Najeriya. Za ka ji miyagun maganganu suna fitowa. Ya manta Najeriya ƙasarsa ce, ya manta duk wutar da ya hura ya rura gaba ɗaya za ta cinye mu, gaba ɗaya za ta same mu. In bala'i ya faru irin wannan, a fito a dinga magana ta gaskiya, na gaya shugabanni gaskiya ko su so ko su ƙi. Kuma miyagun maganganu da jita-jita da farfaganda da mai da abu siyasa, yanzu abin ya wuce siyasa. Yanzu abin gaba ki ɗaya kowace siyasa kamata yi su ba da irin gudunmuwar da za su bayar don Allah ya sa shugaba na yanzu, Allah ya taimaka shi ma ya samo su tiyarin nan ya dawo daidai. Idan Allah ya sa su tiyari ya dawo daidai yadda kun
Na'am, muna tare da kai dai dakta, na ga na'urar taka tana ta tsayawa haka. To duk da dai dakta ya ba mu awa ɗaya ne daga cikin lokutansa, amma dai zuwa yanzu kamar yadda muka da ɗakin watsa shirye-shiryenmu, za dai mu ƙara ji daga wajen dakta, domin kuwa akwai tambaya mai matuƙar muhimmanci da muke son mu yi wa dakta. A dakta, ka samu dawowa? To a masu kallon mu, za mu dan je hutu rabin lokaci, alabashi idan muka dawo kuma shirin sai ɗara muka sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan bambirin tare Abuja. Yanzu shirin zai daura, na san dakta yana layi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Saboda haka kowace siyasa a Najeriya, Najeriya ta shiga wani irin bala'in da ba ma zancen siyasa kuma ake ba, zancen ya za a yi ta fito, zancen ya za a yi a fita ita. In kuɗi gare ka ka siya dala ka ɓoye don mugunta, ka fito da ita kasuwa. In kayan abinci ka ɓoye don mugunta, ka fito ka taimaki Najeriya da 'yan Najeriya. In wata mukami gare ka gwamnati kana daƙile mutane, ka fito ka bari cewa yanzu an shiga matsayin da so ake duk ɗan Najeriya ya fito ya taimaka da irin abin da zai iya taimakawa, da dabara, da ƙwarewa, da addu'a, da kuɗi da ka damfare, da kayan abinci da ka damfare, Da duk abin da ake ya kamata yanzu a fito don a ceci ƙasar mu, saboda idan ba a cece ta ba, abu da yawa irin matsi irin wannan ina haifar da mugwayen abebai da ba ma son mu ambaci sunansa a wannan waje. Amma in dai muna son ƙasar mu ta zauna kan wannan tafarki, to kowa ya zai ba da iyakar abin da zai bayar. Ko ku kanku 'yan jaridu, akwai waɗansu daga ciki su a ganin su yayata bala'in da yake faruwa ko masifa shine magani. A'a, a yayata bala'in da yake faruwa sau da yawa sawa yake tunzura wanda bai san ma me ake yi ba sai ya tunzura.
Kwarai da gaske.
Amma ɗan jarida, shi ɗan jarida shine idon jama'a, shine kunnen jama'a. Ce ɗan jarida shine ƙwaƙwalwar jama'a ma, ko shine zuciyar jama'a ma.
Na'am. To dakta, a gurguje, lokacin da ka bamu dama awa ɗaya ne ka bamu, kuma za mu duba, bari mu yi maka wani tambaya dangane da misali wannan matsala. Akwai wata barazana da ita gwamnatin tarayya ta yi na cewar fa idan har aka ki aka gagara shawo kan wannan matsalan, za ta fa ta buɗe iyakokin ƙasar nan domin shigowa da ɓangaren siminti, domin bata ma yi magana abinci ba, ta yi magana ɓangaren siminti ne. Shin wannan matsalan kana ganin zai kai ga Najeriya ga ci ga cewar, kuma wasu na ganin cewar ha idan har za a iya buɗe iyakokin ƙasar nan a shigo da ƙasar wato siminti, me yasa ba za a iya buɗe iyakoki ɗin nan ba a shigo da abincin ko na ɗan wani lokaci ne idan ana ganin cewar muna da ƙarancin abinci? Dakta, me za ka iya cewa?
Wala ban ji abin da kace ba, amma bari in ci gaba da yaba wa 'yan jaridu.
To bari mu jefo tambayar dakta a daidai wannan lokaci tunda kana tare da mu. Ita gwamnatin tarayya ta yi barazanar buɗe iyakokin ƙasar nan. Kana tare da mu? Dakta, kana jin mu a daidai wannan lokaci?
Lokaci kuma za ka ji abin da yake cewa.
Yawwa. To abin da muke magana cewar shine, yawwa dakta, kana tare da mu?
Kuma a taƙaice su ne za su iya fidda ƙasa wani lokacin daga cikin yanayi irin wannan. To maganganu da 'yan jaridun waje da 'yan jaridun gida su tuna bala abu ya samu ƙasar mu da mu da su gaba ɗaya. Magana ɗan jarida ya san magana da zai ya kwantar da hankalin mutum miliyan 100, ya san yadda. Kuma ɗan jarida ya san magana da zai tada hankalin miliyan 100. To gaba ɗayan mu ƙasar mu ce. 'Yan jaridu ku Allah muka sa gaba, 'yan jaridu ku kuna daga cikin wanda kun fi ƙarfin a bakku a baya. Idan irin wannan ruguntsumi ya taso, lalle za ku taka rawa, kuma Allah ya da rawar da za a taka za a yi nasara. Saboda haka muna godewa ƙwarai da gaske, duk da bana jin maganar ka.
Har yanzu baka ji na?
Zuwa waje na sun zo waje na a kas.
Na nace dakta har yanzu baya jin magana na?
Ina ɗan ji dai haka.
Yawwa, abin da nake cewa gwamnatin tarayya ta yi barazanar buɗe wato kan iyakokin ƙasar nan domin shigowa da siminti idan aka duba yadda yake, bata ma yi maganar abinci ba. Shin kana ganin hakan zai kai ga ƙasar na gaci?
Laifin wayar ne, ba laifin ka ba ne, laifin wayar ne, laifin tarho din ne, ba laifin ka ba ne.
Na'am.
Kana yin magana sai amma tarho din ne yake cizo yana kamawa.
Eh, na'am, baka jin mu kenan. To a gurguje, wani shawara zaka ba ma 'yan Najeriya?
Ka ji abin da yake?
To muna maganan wani shawara zaka ba ma 'yan Najeriya?
Masu sauraron mu haƙuri, ina ba su haƙuri, ina ba su haƙuri a yadda abubuwan ba su tafi yadda ake so ba. Da farko mun cinye lokaci, bayan mun cinye lokaci gashi mun koro bayani, dama ƙarfe 2 muke zan rabu, za mu rabu. To na so ko kira ɗaya na amsa, amma wallahi an magana daga wajen ku layin ca yake yi. Saboda haka ina cikin kama a nan ya kamata muku godiya, amma kamar yadda na faɗa, 'yan jaridu wani abu ne a kowace ƙasa a duniya, ko ba haka ba? Su za su iya tamfa da ƙasa ta ɗauki tamfa, temperature ta yi zafi, su za su iya sauke shi, ko ba haka ba? So su taimaka. Najeriya ƙasar mu ce, kuma mutane da yawa sun sa ido akan Najeriya ta faɗi ta kasa. Saboda haka 'yan jaridu ku ba da iya abin da za ku iya bayarwa da taimakawa. Ina fatan za ku ban wata lokaci sati mai zuwa inda za mu fara tun da wuri kuma mu gwangwaje tun da wuri.
Na'am, insha Allah. To in Allah da za mu yi haka, muna godiya ƙwarai da gaske da lokacinka da ka bamu, dakta. Na san masu kallon mu da yawa sun amfana.
Madalla, ni ma na gode.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
To wani haka yake, masu kallon mu, shirin siyasar mu a yake nan da yake za mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Muna da ba ku haƙuri dangane da matsalolin da ake ta samu, wanda matsaloli ne na na'ura wanda kuma yake ta shan ƙarfin mu, amma dai injiniyoyinmu suna tsaye suna ta kai komo domin ganin cewa sun shawo kan matsalan wato a daidai wannan lokaci. Mun yi bankwana da Dr. Bature Abdulaziz, wanda yake masani ne akan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. To a daidai lokaci za mu je hutu rabin lokaci. Alabashi idan muka je muka kurbi shayi kana muka dawo cikin wani ɗinmu, shirin zai ɗaura. Nakan sai mu ce a dakace mu.